Salamu alaikum wa rahmatullahi al'ummar musulmai, ina kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So ga part 2 shine ci gaban wannan bidiyon da na sakar muku, na ce kuma insha Allah zan kawo muku ci gaban labarin. To don Allah ku tsaya ku saurare ni, kuma a nan a wannan labarin za ku ji abin da ya faru a cikin airport ɗin Jidda. Kuma a yanzu labarin yake. Don Allah kai sharing ɗinsa, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi followers ɗinsa saboda ka tura shi al'umma su gani sosai, saboda kaga jihadi ne, ni da na faɗa, kai da kai, kai sharing al'umma suka gani, so duk muna cikin ladan. Saboda idan mutum ya gane ya kiyaye, kaga ya ceci kansa, ya ceci al'ummarsa, ya ceci iyalansa. So kaga ba ƙaramin lada za ka samu ba, saboda abin yana faruwa sosai fa yanzu. Kar ku ɗauki abin da wasa, wallahi abin yana faruwa sosai. Da haka dan Allah ka taimaka kai jihadi, ka tura shi, kai liking ɗinsa, kai sharing ɗinsa, ka tura al'umma. So mun tsaya a gurin da na ce muku mun zo Jidda. So mun shigo cikin Jidda, da muka shiga aka sauke mu a cikin airport. So an game mana duk wani checking da za a yi mana, duk wani abu da za a yi mana an gama. Sai aka kawo muka dawo wajen da za mu ɗauki kayan mu kenan, akwatunan mu da kayan hajiya. So da muka zo gurin sai muka ɗauki kayan mu, izo mana da shi, kowa yana duba nasa yana ɗauka. Muka ɗauki kayan mu. So mun zo akwai gurin da zaka je a auna wannan kaya, daga an auna shi lafiya lafiya shikenan ka haye sai kuma fita. Shikenan mun zo an auna kayan mu lafiya lafiya, yayi kyau, an fitar da mu. Muka ci gaba da tuka kayan mu zuwa bakin hanya, bakin gate ɗin da za mu fita a ɗauke mu. So kawai kwanar da za mu sha, sai kawai wata baiwar Allah sai ta zo min, sai ta nuna min hotunan mu mu uku. Sai take cewa ku ne wa'annan? Sai na ce mu ne wa'annan. To kun san ba liƙaf, saboda a nan muka ara muka yafa. Haka muka shigo kawai dai fuskar mu a buɗe. Shikenan sai take he na ce mata imu ne, sai ta ƙara nuna min wani hoton ni kaɗai a jiki kenan. Sai ta ce, he na ce eh ni ce. Ta ce ina kayana? So ni na zaci ita ce ma wadda aka turo ta ɗauke mu, tunda a baki muke a lokacin nan, sannan muka shigo ƙasar, ba abin da muka sani. Shikenan sai take ce da ni eh in ɗauko mata kayanta. Sai na ce wanne irin kaya? Sai ta nuna min kayan, ga sunana a jiki. Sai na ce da ita ah, wannan kayan ai an bani, na gan shi a kusa da kayana a Najeriya, wanda har an je da shi zai tafi wajen jirgi, kuma an ce in zo na je, kayan an ce akwai abu a ciki, ni kuma ban ma san kayan waye ba. Sai ta ce kayanta ne, kayan kwalliya ne wai a ciki. Sai na ce kayan kwalliya kuma? Ita ce eh. Sai na ce to sai ki je ki ɗauko, yana can ana ta lilawa, sai ki je ki ɗauki naki. Sai ta ce da ni a'a, ita ba za ta iya shiga ba, ba ta da biza, amma ni ina da biza, da haka ko ina zan iya shiga in taimaka mata. Na ce ba zan koma ba gaskiya, tunda kin ga abokanan tafiya na. Ta haɗa ni da Allah. So akwai manya-manyan hajiyoyin da suna gefe, su ma duk sun zo karɓar kayansu, kuma na tabbatar an lodo wa'anda duk ba saninsu a ciki, kuma sun fi mutum 10 wa'anda suka zo karɓar kayan nan, kuma na tabbatar ba izinin su, an ɗaɗɗoro ne irin haka kamar yadda aka ɗoro mini. Shikenan sai suka taso min. So akwai kun san ma'aikata a cikin gurin, wai kar su ji mu, dan Allah in yi haƙuri in je in ɗauko mata, saboda ita tana da ba ta da igama, ba ta da biza. Sai na ce mata to shikenan ba damuwa. Ta suka haɗa ni da Allah da manzan Allah, na ga cewa shi na zo gurinsa yanzu ba dole na in yi dan shi ba. Sai zuciyata ɗaya, sai na karɓu. Sai ta ce ga wayarta in je ni in duba kayan. Sai na tafi da wayarta, wayarta ta bani, na tafi da ita, na shiga ciki. Na ce da abokanan tafiya na su jira ni. Zuciyata ɗaya na koma. Da na je ni sai na ga kayan duk an ɗaɗɗauka ma saura guda huɗu, wa'annan hudun da aka manna min. Sai take cewa da ni in je, sai na dudduba, sai na dudduba, sai na ɗauko mata guda biyunta. Sai na taho, na bar wannan guda biyu a gurin, sai na taho. Ina zuwa zuciyata ɗaya, to ba laifin uwa, ba na 'ya'ya, ba namiji, darajar annabi da alkur'ani. In dai aka ce lafiya lafiya ka rabu da uwar da uba da 'ya'yanka, wallahi tallahi da miji, sai ka tsallake duk wani bala'i da izinin annabi, sai Allah ya goyi bayanka. Wallahi da na zo ni ana zira kayan nan da shige ciki, kafin in ankara in zagayo, sun zagaye ni, sun ce in ba da passport. Kawai sun min turancin ba su passport. So ba larabci na iya ba, Hausa kuma ba sa ji, sai turancin. Na gaba ɗaya na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta wata ƙare, hasbinallahu wa ni'mal wakil. Kawai kafin ka ce mai sun ɗauko wuƙa, na ce tawa ta ƙare. A lokacin nan jikina ya mutu, na ce yanka na za su. Kawai sai na ga sun keta wannan magi. So ashe magin an saka magin a farko, an saka shi a tsakiya.
An saka a sama, an saka a tsakiya. Tsakiyar sai aka saka abin a tsakiya. Suna dara sai suka fito da shi a bakan leda sai suka yar. Suna ƙara dara ɗayan ma sai suka ƙara fito da shi suka yar. Kawai sai macen ɗaya daga cikinsu ta tafi can ta je ta tura fasfot ɗina. Sai kawai na ce mata ta bani fasfot ɗina da Turanci, sai ta ɗauko mini shi. Hukuncin Allah kenan. Hukuncin Allah kenan, a nan ya ikonsa. Ina tambayar ta fasfot sai ta bani. Tana dankan fasfot ɗina da na riƙe. Sai ɗaya take ce da ni in kwashe magin. Na ce ni? Na ce wallahi in ka ga na taɓa magin nan, in ka ga dai gawata fit sai na ware. Ina kawo kwanar da zan shawo sai ta ganni tsura, sai ta ɗaga hannunta kwa ta shiga uku, an ƙwace kayan, asiri ya tono. Sai na kalle ta na ce yanda kika mun da izinin Annabi sai an wana ki. Yanda kika mun in ba a yi wana ki ba da izinin Allah sai an miki kanki. Na ce yanda kika so ki jefa na a masifa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar Ka'aba, sai Allah ya fara miki a kanki. Na kaɗa kaina zan tafi. Wai kawai na zo daidai zan fita nan ma sai ga ɗayar ita ma kawai sai ta nuna hotona. Ina kayana da aka baki? Na ce banki ije i ɗauko miki kaya. Na ce in dai wannan aikin kuke yi ku dinga sa mutane a bala'i. Na ce to da izinin Annabi kaikai sai ya koma kan mashekiya. Sai na fice, ina fita sai suka yo kaina suka haɗa ni da Allah in jefo musu takardu. Na ce wanda takardu zan baku? So a lokacin ashe su da suka auna kayan sun ba mu takardu, ni na zaci na kayan mu ne. So ashe da na kayan su. Suka haɗa ni da Allah in jefo musu takardu, sai na ɗauko na jefo musu. Na ce ni fa in kuka ga na da iya ɗin nan, to billahi lazi sai dai a dawo da gawata. Sai na cillo musu ta ƙarƙashin ƙofa, da ƙofa ta buɗe na zubo musu. Na ce wallahi ba zan dawo ba. Da Allah Ubangiji ya taimake ni da na fice, so direban mu yana jiran mu, ya ce ya aka yi na daɗe? Na ce gashi gashi abin da ya faru. Ya ce yana hango ni, amma yana ta magana ta gilas saboda ba za a bar shi ya shiga ba. Ina ta magana ta gilas cewa kada in koma saboda ya san matsalar, kada in koma ɗauko mata kayan nan. Ina ban ji ba. Amma da Ubangiji ya kuɓutar da ni, addu'ar uwa da uba sai da suka kawo ni har airport. Addu'ar uwa da uba, addu'ar sallah, addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya mini. Wallahi gashi nan Ubangiji ya kuɓutar da ni. Na rantse muku da Allah, da ba ni ba lissafi na yanzu, da ba ni ba lissafi na ma yauwa. So kawai inda na gode wa Allah da inda aka gode mini kuma aka gode wa Rabbi Izzat cewa ba mugun kaya bane. Da mugun kaya ne, billahi lazi ba za su banna in ɗara daga gunnan ba. Na rantse muku da Allah da shi kenan ta ƙare. So amma da yake an ce dama ba zai wuce ko sigari ko goro, so wannan dama ba sa kama mutum su ɗaure ko su yi mai wani hukunci, sai dai kawai su dakatar da shi da shigowa ƙasar, ko kuma su yi mai wone in sun duba fasfot ɗinka cewa yanzu ka taɓa shigowa baka san dokar su ba, so za su iya ɗaga maka ƙafa su maka wani alfarma. So shi yasa kuka ga na haye, saboda ba babban al'amari ba ne. So kun ga kenan kai ko wani ko waninka da zai shiga ba ku san me za a loda muku ba. Wala Allah babban al'amarin, wala Allah ƙaramin al'amarin. In ni mai ƙaramin al'amari na haye, kai in an ɗora maka babban al'amari fa ba hayewa za ka yi ba. So don girman Allah al'umma ku yaɗa bidiyon nan saboda al'umma su gani su kiyaye. Duk kayan da aka manna muku kusa da naku, kar ku kuskura, kar ku kuskura ku bari, ku ɗauke naku ku canja mai guri, ko kuma ku ce ba hannunku. Kuma ku yi a hankali domin ana yin hoton ku ba tare da kun san ma an yi ba, sai dai ya riga kuma zuwa Saudiyan tun kan ku zo hotunan ku sun riga sun zo. So don Allah al'umma ku kiyaye, wallahi ku yi hankali. Kun ga dai ga wannan yanzu shi ma an ɗora masa bala'in da sai dai Ubangiji ne kaɗai zai fidda shi. An ba shi kayan da bai san su ne a ciki ba, gashi kuma babban al'amari ne. Kun gani? To don Allah ku share ɗinsa. Ubangiji Allah ya kiyaye mu.